Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Basi na gaba shine Hambaliya. Mu ji Hambaliya bi suke cewa game da ra'ayoyinsu. Ahmad bin Hanbal da yawan malaman sunna ba su yadda a matsayin shi mujtahidi ba ne. Abin da suke cewa shine shi rawi ne na hadisi. Shi yasa shi kawai hadisin mazhabarsa hadisai ne kawai. Wa kana mazhabuhul ahadith. Idza sahha al hadith fa huwa mazhabi, shikenan. So da haka shi yasa ma ake ce mishi shugaban ahlul hadith da sauransu. Shi ma Shaibani ne, Ahmad bin Hanbal ash-Shaibani, wanda an haife shi bayan haihuwar Shafi da wajen shekara 16, kuma ya kasance uba kuma uwa a wajen ma'abota hadisi har izuwa yau. So da za mu ga ɗalibansa sun kyankyashe littafai daban-daban. Shi yasa bayan sa aka samu malamai da yawa sun biyo baya, irin su Buhari, Muslim, suka tattara hadisai masu yawan gaske. A cikin tarihin musulmi, ɗaya daga cikin abin da musulmi suka yi cewa shine Hanbaliya ita ce ta zo ta haifar da tsananin jayayya da gaba tsakanin musulmi. Yayin da dawa can masababin suna zaman lafiya, sai aka fara samun matsala daga Hambaliya. Mutum zai tambaya saboda me? Saboda Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya duk da sun riga Hambaliya, amma su ba su samu hukuma tsayayya da take goyon bayan su ba. Da dukkaninsu suna shiri da hukuma, ba ba sa shiri da hukuma ba. Shi yasa ma za mu ga misali Maliku akan matsalar sakin aure bisa tilas da ya ce bai saku ba, gwamnan Madina da ya doke shi ya mishi bulala akan wannan ya wulaƙanta shi, sai ga shugaban kasa Ja'far al-Mansur ya sa an ɗaura gwamna da hannunsa, an ɗaura shi akan doki har headquarter, wanda kuma mun san headquarter akalla tafiya za ta kai kilomita wajen 1000 zuwa 900 tsakanin Madina zuwa Baghdad. Tafiya ba karama ba ce. So da haka Maliku, Hamma Ja'far Mansur rubuta masa ya je wajensa, sai Maliku ya ce mashi afuwa, ba zai iya zuwa ba, amma sai ce to shikenan, shekara mai zuwa zan je hajji, ka same ni a Maka. Shine Maliku ya je same shi a Maka, suka tattauna. Dukkanin suna shiri da gwamnati, shiri sosai, amma gwamnati bata. Shi yasa Ja'far Mansur ya ce zai ɗora mutane akan littafin Maliku. Shine asalin masunan da aka kira shi Muwadda. Zai wadda'in mutane akan abin da Maliku ya rubuta. So da haka shi Imam Malik shi ne ke gaya masu cewa ai mutanen Iraki suna ganin sun fi ilimi, ba za su yarda ba. Har shi Ja'far Mansur ce zai sa takobi sai kowa ya bi Malikiya. Amma Allah ya so shi Imam Malik bin Anas ya yi hikima, ya ce a'a, kada ya riki mutane takobi akan su ya dora su. To dukkaninsu ba su samu dai hukuma mai ƙarfi da ta tsaya ta abin, amma shi Ahmad bin Hanbal ya samu hukuma mai ƙarfi ta Almutawakkil, wanda yake Almutawakkil mun san abin da ya banasibe ne mai tsananin kin Imam Hussein, mai tsananin kin Ahlul. Bari ba ku misali, na ba ku misali yadda yasa aka ringa yanke hannun mutane a baya domin su kai ziyara kabarin Imam Hussein, amma ya mai da kabarin ya zama ruwa. Wani daga cikin malamai na fadarsa ya yi kuskure ya rawaito hadisin nan ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wa yake cewa wanda ya so ni ya so wa'annan biyu, wato Hassan da Hussein, zai kasance tare da ni a matsayi na aljanna, wato zai kasance da shi. Saboda haka nan take Almutawakkil ya fusata, ya sa a mishi bulala 1000, bulala 1000, saboda ya rawaito cewa manzon Allah ya ce a su Hassan da Hussein. Shi kuma ya kasance babban makiyansa kenan a duniya wanda yake ki. To saboda haka sai da malaman suna suka durkusa gaban Mutawakkil, suka ga ana dukan wancan malamin ya kusa fita, ransa ya kusa fita. Saboda haka sai yake cewa da su, suke cewa da shi afuwa, ya masa afuwa, malamin sunna ne, malamin sunna ne. Sannan Almutawakkil ya sa aka ɗauki hannun. Ba da haka ba da an bari an yi masa bulala 1000 sai dai a karasa yana gawa. To wannan yana daga cikin, to Ahmad bin Hanbal ya samu irin su Almutawakkil, Alwasik, sun ɗora mutane ta ƙarfin su akan mazhabinsa.
Kuma fatawarsa ta zama ita ce abin la'akari. So da haka ya kasance daga cikin ɗaliban Shafi'i, ya kasance ya fi karkata zuwa ga hadisai. Idan ba ma son mu kawo tarihin su sosai, amma muhimmi shine a taƙaice za mu ce shi littattafansa su ne asasi na farko gun Hambaliya. Ya haɗa Musnad Ahmad bin Hanbal, a cikinsa akwai hadisai masu yawa ingantattu, akwai masu yawa wanda ba ingantattu ba. Ma'aunin hadisan Musnad ingantattu su ne hadisan da aka yi ittifaƙin musulmi a kansu, amma hadisan da aka yi saɓani a kansu ba ingantattu ba ne. Haka muka tafi akan Musnad bin Hanbal. Saboda haka akwai ingantattu, akwai wanda yake ba ingantattu ba a cikin hadisansa, musamman ma duba zuwa ga cewa ya yi duba daidai gwargwado tsakaninsa da Allah, abin da ya tara kenan. Ɗaya daga cikin tunanin Hambaliya da suka gada daga Ahmad bin Hanbal, imani zance ne da aiki, kuma yana raguwa yana tawaya. A wannan fatawa Ahmad bin Hanbal ya kusanci mazhab Albait a wannan matsala. Mai yin kaba'ira al'amarin shi na ga Allah, wannan ya kusanci Murji'a a cikin wannan. Yaƙin jayayya da nisantar ilmul kalam da nisantar ma'abota kalam, wato masu bahasi kan Ubangiji, wannan ya gaje shi daga koyarwar Shafi'i da Abu Hanifa da Maliku, da abin da yake shine sarakuna suke goyon baya wannan lokaci. Imani da sifofin Allah kamar yadda zo a Qur'an da hadisi, sai zamanto ya keɓanta da wannan ba tare da la'akari da wani hadisi ba ne, shine matsala. Ahmad bin Hanbal idan hadisi ne ingantacce ba matsala, amma babban matsala hadisan shin ingantattu ne wannan da ka tattara akan sifofin Ubangiji. Wannan ne yasa masu bin Ahmad bin Hanbal a yau, musamman ma Wahabiyawa, suke dogaro kamar yadda yake dogaro da hadisi kan sifofin Ubangiji, haka suke dogaro da hadisi ahad. Alhali hadisi yana buƙatar ya zama bisa yaƙini, an yi ittifaki akan yaƙinin sa kafin ya yi maka bayanin sifofin Ubangiji. Qur'ani ba abin halitta ba ne, wannan ma ya bi sauran abin nan. Za a iya ganin Allah ranar kiyama da kuma idanu kuru-kuru, wannan saboda Ahmad bin Hanbal a fassarar Qur'ani da hadisi a sifofin Ubangiji yana fassara da zahir ne, ba wani tawili. Kuma Wahabiyanci wanda yake shine wani ɓangare na Hanbalanci a yau, ko mu ce shine wanda ya gaji Ahmad bin Hanbal a yau, za mu ga ya tafi akan wannan rashin tawili. Bai halatta ba fitowa a soki sarki ko a yaƙe shi duk zaluncinsa duk fasikancinsa. Wannan ma doka ce ta Ahmad bin Hanbal da ya gada daga abin da sarakuna suka haifar. Adalcin dukkan sahabbai, wannan ma ya gaje shi daga abin da aka sassa lokacin Muawiya da ɗansa, aka kuma yi ƙoƙarin kare shi ta ƙarfin tsaya. Wannan doka shi ma ya tafi akan riko da wannan doka sosai. Alheri da sharri da ƙaddara Allah da hukuncinsa ne. Da wace ma'ana? Da ma'anar mujbira, ba da ma'anar mutazila ba, ba da ma'anar Ahlul Bait ba. Don kowa ya faɗi haka, amma fassarar yaya alheri da sharri yake da hukuncin Allah, kowa ya tafi akan cewa haka ne, amma a yaya shine matsalar. Ahlul Bait abin da suka ce daban, mu'tazila abin da suka ce daban, mujbira abin da suka ce daban. Ash'ariyya da hanbaliya sun riki ra'ayin mujbira, sun watsar da na Ahlul Bait da kuma na mu'tazila kan wannan al'amari. Khilafanci yana cikin Quraysh, wannan ma abin da mun sha maimaita kan cewa magana ce rabinta daidai rabinta ba daidai ba. Jihadi yana tare da imami barran aw fajir, wannan mun ga yanda Ibn Taymiyyah ma yake ta ƙarfafa wannan a matsayin sa na mai gadon koyarwar Ibn Ahmad bin Hanbal. Hakanan juma'a da hajji da idi, bayar da sadaka da fai'i da haraji da ganima ga sarakuna, komai zaluncin su, adalai ne ko azzalumai. Rashin halaccin sallah bayan ma'abota bid'a da rashin yi wanda ya mutu daga cikinsu sallah. So da haka me bid'a wajen Ahmad bin Hanbal shine zai iya wancan abin da yake shine hakikan abin da manzo Allah ya zo da shi, amma shi a wajensa bid'a ce saboda bai fahimta ba, kaga ba zai masalla ba. Kafircin wanda ya bar sallah da rashin yi man sallah ko rashin barin da binne shi a makabartar musulmi, wanda ma fito Ahmad bin Hanbal ce wanda ya bar sallah kafiri ne. Wannan sabon abu ne da ya zo da shi, musulunci bai san da shi ba, musulunci hakiki. Wannan fatawa ce ta musulunci tarihi, wacce abin takaici an mai mata hadisai ta wannan fatawa cewa wanda ya bar sallah kafiri ne, wanda ya bar sallah fasiki ne mai yin kaba'ira, amma ba kafiri ba kamar mai bauta gunki. So da haka sai zamanto wanda ya bar sallah ba sa binne shi a makabartar musulmi, Idan ya mutu ba sa mishi sallah, alhali yana musulmi, abin mamaki. Da haka wannan ya yi tasiri, ko da ke wannan ma yana daga cikin fatawar wasu daga malaman Malikiya, yana daga cikin fatawar wasu daga Shafi'iyya. Hakanan Ahmad bin Hanbal ya karfafe shi da irin bayanai masu yawan gaske wanda a yau Wahabiyanci ya gaje su daga hannun Hambaliya. A bisa hakika Hambaliya mazhaba ce ta hadisi. Yawwa, shi yasa za ka samu fiqihu, aqida, tarihi, abubuwa da yawa a cikinta. A gani? Daga cikin shahararrun Hambaliya akwai Salih dan Ahmad bin Hanbal da Abdullah dan Ahmad bin Hanbal. Dukkaninsu sun rawaito hadisai da fikirori zuwa ga mutane daga babansu. A gani? Hatta da littafin Ahmad bin Hanbal da ya mutu bai kammala shi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Abdullahi ɗansa, a bisa zahiri Abdullahi babban ya girma Salih, Abdullahi ya fi shahara, shine ya kammala Musnad Ahmad bin Hanbal. Akwai irin su Ahmad bin Hajjaj al-Maruzi, akwai Ahmad bin Harun da Abubakar Harun, Abubakar Khallal, dukkaninsu wanda ya tattara fikihin Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu suna daga cikin Hanabila shahararru. So da haka mun ji mazhabobin da suke yawanci sun shahara a cikin duniyar musulmi ta ɓangaren fikihu ne suka shahara, amma ba ta ɓangaren fikirori ba da kalam. Hasali ma malaman wannan fikihu, musamman Hanafi, Abu Hanifa, Maliku, Anas, Shafi da Hanbali, yawanci za mu ga suna nisantar abin da ya shafi kalam, sun ma hana ilmin kalam. Don haka abu na gaba da za mu shiga shine mu shiga mu ji shi kuma ɓangaren ilimomin akida da duniyar musulmi ta gaba a tun lokacin bayan wafatin manzon Allah, musamman ma abin da ya assasu daga lokacin Bani Umayya har zuwa ƙarshen mulkin Bani Abbas. Mu ga menene, ko kuma tsakiyar mulkin Bani Abbas, a lokacin aka kawwana fikiran musulmi baki ɗaya yawanci. Mu ji menene musulmi suka gada daga wannan masababi na firak da suke da tunani na me, na aƙida, na kalam. Don zan ce sai mun haɗu marhala ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.